أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a cikin waɗannan kwanuka, kwanuka na juyayi da mukan zauna domin tunatar da kawukanmu akan abin da yake da alaƙa da waƙi'a ta Ashura. A cikin shirin namu mai taken matasan Ashura, mukan kasance tare da matasan namu domin ƙara saninmu da iliminmu dangane da abin da yake da alaƙa da wannan waƙi'a ɗin da kuma mutanen da wannan waƙi'a ɗin ta shafa. A mutane na ƙwarai, mataimaka na Al'imam Al-Hussein, mu kasance mun kwaikwayi wasu daga cikin sifofinsu domin kyautatuwar rayuwar mu a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Hakanan janibi na makiya ko makasa da suka yi wannan ta'addanci, mu iya gane wasu irin sifofi ne suke ɗauke da shi domin gudun wannan sifofi ɗin, domin wannan ne zai ba mu dama da samun rabauta a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Kamar yadda al'adan shirin yake a koda yaushe, mukan kasance tare da matasa ɗin wanda za mu koma gare su domin su gabatar da kawukansu a cikin shiri ɗin. To, bismillah ku.
Sunana Ali Murtada.
Ali Murtada.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Mustafa.
Muhammad Mustafa.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
Muhammad Sadiq. To, barkanku da zuwa. A shirin da ya gabata muna magana akan ɗaya daga cikin siffofi sanannu na ɗaya daga cikin sahabbai, ko mafi yawa ko kuma dukkanin ma kusan kace sahabbai na Al-Imam Al-Hussein alaihi salam, wanda shine muka ce cewa wannan siffa ɗin ita ce siffa ta waye sani? Wace siffa muke magana?
Kan basira.
Basira ko?
Eh.
Mun yi magana akan siffa mai kyau daga cikin siffofi wanda muke da buƙatan shi a cikin rayuwarmu, shine siffa na basira da yin amfani da basira. Sakamakon an gaya mana cewa Al-Abbas ya kasance, kamar yadda Al-Imamu Sadiq alaihi salam ya faɗi mana, cewa mutum ne mai yin mene? Mai kaifin basira, mai kaifin basira da ƙarfin imani ko?
basira, Eh.
Mun yi bayanin menene basira, kamar yadda muka ce cewa shine kallon abu, kallo ba kawai kallo na ido ba, kallon shi da zuciya, da bambance wannan abun mai kyau ne ko abu ne mummuna, da kuma mene kallon natijan da ita wannan aiki ɗin za ta samar ko?
Eh.
Kallon abu da kallo na zuciya, ba kallo kawai na ido ba. Za ka ga mutum kila ya gurara ma ido yana ta kallon ka ko?
Eh.
Amma kila abin da kake faɗi ko bai gane kila abin da kake faɗi ko?
Eh.
To muna son, yana da buƙatar mu kalli abu kallo da zuciyarmu. Idan ka kalli abu irin wannan, ka rarraba cewa wannan abin mai kyau ne, wannan abin mare kyau. Muna yin irin haka? Mu zurfafa kallon abu, mu ce to wannan abin mai kyau ne, wannan mare kyau. Don haka wannan mai kyau ɗin zai ba mu kyakkyawan natija, wannan mare kyau ɗin zai ba mu mai Mummunan natija.
mummunan natija.
Sai mu yi me? Sai mu yi amfani da mai kyau, mu yi watsi da mai mummuna.
Mummuna.
Muka ce wannan shine ake ce ma basira. Duk wanda yake da basira shine yake yin wannan. Muna yi ko ba ma yi?
Muna yi.
To in ma ba ma yi, mu dinga yi, in kuma muna yi, mu ƙara yi ko?
Eh.
Muka ce wannan wajibi ne, dole ne mu dinga yin amfani da basiranmu, saboda da shi ne rayuwarmu na duniya zai yi kyau, da shi ne rayuwarmu na lahira zai yi me? Zai yi me? Zai yi kyau ko ya muni?
Zai kyau.
Zai yi kyau. Duk mutumin da bai aiki da basira, za mu ji menene yanayin shi zai kasance, za mu ji ya yake samun kanshi a ciki.
Amma a zama na gaba ko a zaman baya mun yi alkawarin cewa za mu ɗora akan ta yaya mutum zai zamo mai basira ko?
Eh.
Mun ji fa'idan basira ko? Mun ji amfanin shi ko?
Eh.
Ko ba mu ji ba? Mun ji amfanin da basira yake da shi a cikin rayuwarmu. Kuma rayuwa duka guda biyu, rayuwar duniya da rayuwar lahira. Haka ne?
Eh.
Don haka ne muka ce to yana da amfani. Don haka muna son mu ji ta yaya zai zamo mun zama masu basira. Wa zai gaya mana yadda za mu yi? Muna son mu zama masu basira, za mu yi?
Dole mu dinga yi amfani da zuciyarmu.
Da zuciyarmu, mu buɗe ƙwaƙwalwarmu da zuciyarmu da hankalinmu mu yi amfani da shi ko?
Eh.
Ta yaya to? Ta yaya za a yi amfani da hankalin da ƙwaƙwalwa da tunani? A ba Mujtaba zai gaya mana. Murtaza.
Mu yi abubuwa mai kyau, mu yi abubuwa mai kyau, mu ga mutum mu je inda ba zai iya yin abubuwa mu taya shi.
To, mun ji wannan. To bari in yi bayani ko? Bari in yi bayani. Ya za a yi mu zamo haka? Misali, bari in ba da misali ko? Muna zuwa makaranta ko ba mu zuwa?
Muna zuwa.
Muna zuwa. Hanyoyin da muke zuwa hanya ɗaya ne ko hanyoyi da yawa?
Hanyoyin da yawa.
Hanyoyi da yawa? Amma in za mu fito gida ta hanyoyi da yawa ko ta hanya ɗaya muke fita?
Ɗaya.
Da yawa shi ma?
Ɗaya.
Hanya ɗaya?
Eh.
Me yasa muke fita ta hanya ɗaya? Ba wasu hanyoyin ne ƙila ko?
Eh.
Ko akwai wasu?
Babu.
Ƙila babu su ko? Misali yau wanda zai je makaranta, akwai abin da hanya na farko da za mu iya samu a sauƙaƙe. Hanya na farko da za mu iya zamowa mutane masu basira shine yin amfani da tajriba. Misali, akwai wanda ya taɓa sa hannun shi a ruwan, ƙila ruwa yana tafasa, yana jin abu, yana zafi? Ba wanda ya taɓa sa?
A'a.
Ba wanda ya taɓa sa?
Eh.
To ba wanda ya taɓa sa hannun shi a wani wuri da ta ja shi ya ji jikin shi yana motsi haka haka yana, ba wanda ya taɓa sa ko?
Eh.
To akwai irin wannan da yawa. Ƙila saboda inda kake rayuwa yana da ƙaranci ne irin wannan ko? A wasu wuraren da abubuwan su ke bubbuɗe, za ka ga mutum ya je ya sa hannun shi a wani wuri ƙila bai sani ba, sai ta ja shi, ta ja shi, cikin shi ya ta kakkarwa ko? Ana irin wannan, ana samu a wasu wuraren. So irin wannan ya kamata mutum ya ƙara koma idan ya ga wannan? In ya ƙara ganin wannan wurin ko ya ga wuta ya ɗan sa hannu ta ƙona shi, ko da ɗan kaɗan ne, ya kamata gobe ya ƙara yi?
A'a.
Me yasa bai kamata ya ƙara yi ba?
So da zai ƙara ƙonewa.
Zai ƙara ƙonewa. In zai maimaita shi sau 1000 zai yi menene?
Zai ƙone.
Zai ƙone ko?
Eh.
To kaga menene tajriba? Shi menene ɗaukan tajriba? Shine lokacin da ya yi wannan abin na farko ko?
Eh.
Ya ga wannan abin bai yi kyau ba, bai mashi kyau ba, bai yi mashi yanda yake so ba, ƙila ya sha kuka ma saboda zafi. Hankali yana ce mashi gobe kar ka ƙara irin wannan. Haka ne? Ko yana ce mashi ya ƙara yi?
A'a.
Yana ce mai kai ƙara yi. To wannan ƙin ƙara yin da ya yi saboda wannan abin da ya faru da shi, shine ake ce ma ɗaukan tajriba ko?
Eh.
Ka ɗauki darasi. Gobe ba za ka ƙara ba ko? Ko kuma wani ne ƙila ka ga ya yi wani abu, sai ya zama wannan abin sakamakon shi ya zama mummuna.
Eh.
Ya kamata ka yi ko kar ka yi kai? Ha?
Kan da yi.
Kada ka yi ko dai ka yi, Sadiq? To a ba abu ya faɗa mana Murtala. Ya kamata ka yi ne ko kar ka yi lokacin da ka ga wani ya yi wani abu ya samu sakamako mummuna? Me ya kamata ka yi, ka yi ko kar ka yi kai? Ka yi wannan abin ko kar ka yi?
Kar na yi.
Kar ka yi. Yanzu misali waɗanda suka yi wannan kisa na Al-Imam Al-Hussein alaihi salam, yana nuna kisa abu ne mara kyau ko? Addini ya haramta kisa, ya haramta cuta, ya haramta zalunci ko? To sai wani ya yi zalunci, sai abu ya zamo mashi bai da kyau. Ƙila aka kama shi, aka ɗaure shi, ko aka kashe shi, ko aka yi mishi wani abu. Hankali yana ce maka kai ma ka je ka yi irin wannan, ai maka irin wannan? Bai cewa ko? Akwai lokacin da zai zamo dole ka yi, amma dai hankali a bisa ɗabi'an shi zai ce maka la, kar ka yi irin wannan. To wannan abin da hankali ya ce maka shine ɗaukan ka ɗauki tajriba kenan. Ka ɗauki darasi daga wani ko?
Shi ake ce ma ɗaukan darasi. To idan muna son mu zamo masu basira, ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu bi shine mu dinga bibiyan abu ko? In muka bibiya muka ga wannan abin bai ba da natijan da ake so ba, mu yi ko kar mu yi? Mu yi ko kar mu yi shi? Mu yi shi?
Kada mu yi shi.
Kada mu yi shi. Misali za ka makaranta, hanyar makarantanka ga makarantanka nan ko? Amma da kake so ka je sai ka kama wannan hanya, ka kama hanya wani daban. Sai da ka sha wuya, ka sha wuya, ka sha wuya, ka sha wuya sai ka zago ka iso makaranta. Ƙila ma ana ta jiran ka, ka yi latti, ƙila ma malami har ya buge ka. Gobe in ka tashi za ka ƙara bin wannan hanya? Za ka bi ko? Za ka ƙoƙarin ka gane wani hanya ne mai sauƙi, ko kuma wani abokinka ya ce mai kai hanyar nan yau na bi hanya daga nan zan je makaranta a nan, sai na bi hanya, na bi hanya, na bi nan, na bi nan, na sha wuya, yanzu ga shi har na makara sai da aka buge ni. Kai za ka yi irin wannan ko bai kamata kai ba? Bai kamata mu yi ba. To wannan irin abin da rashin maimaita abin da wani ya yi wanda bai bashi natija mai kyau ba shi ake kira da ɗaukan darasi. To idan ya zamo muna ɗaukan darasi, muna ganin abin da wani ya yi ya bashi natija mara kyau muka ƙi, to mun zama masu mene kenan? Da haka da haka da haka sai ya zamo mun zamo mutane masu basira. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin da mutum zai zamo mai basira. Mun fahimta?
Eh.
To, za mu je hutun takaitaccen lokaci, muka dawo za mu ɗora akan cewa wasu hanyoyi ne kuma za mu ƙara bi mu zamo masu basira. Mun ji guda ɗaya ko? Zan tambaya kan wannan ɗayan fa. Akwai mai shirin ya bani ansa? To, insha Allah muka dawo zan yi tambaya. Masu kallon masu girma, sakamakon ana nuna mana cewa kamata mu je hutu na takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muna tunatar da kawukanmu akan abin da yake da alaka da Ashura ɗin da kuma abubuwan da za mu kwaikwaya a ciki da kuma abubuwan da ya kamata mu guda domin kyautatuwar rayuwarmu a wannan duniya ɗin da ranar gobe kiyama. Kafin tafiya muna magana ne akan ɗaya daga cikin sifofi ko kuma abin da yake da alaka da ɗaya daga cikin sifofi na ɗaya daga cikin jarumai kuma mataimaka na Al-Imam Hussein alaihi salam, wato shine Al-Abbas, wanda muke magana akan ɗaya daga cikin sifofi manya da ya siffanta da shi, ko wanda Al-Imam Sadiq alaihi salam yake siffanta wannan ammi nashi da shi, wanda ya ce mana mutum ne mai kaifin basira. Muna magana akan ita wannan sifa ɗin ta basira, ya za a yi zamo mu ma mun zamo mutane masu basira kamar yanda ko kuma gwargwadon hali ta yanda a wannan sifa ɗin in ta kasance tare da mu zai zamo mun rabauta a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Muna magana akan hanyoyin da za mu zamo mutane masu basira ko? Saboda mun ji cewa mutanen ko mataimaka Al-Imam Al-Husaini alaihi salam sun kasance masu wannan siffa ɗin ko? Ta basira. Don haka mu ma muna sa'ayi, muna ƙoƙari, muna yunƙuri ya zamo mu ma mun siffantu da wannan siffa ɗin. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Muka ce ɗaya daga cikin hanyoyi da zai iya zamowa ya taimaka mana wurin zamowa mutane mu ma masu basira a cikin rayuwarmu shine mene? Wani hanya ne? Ba mu faɗi wannan ba Sadiq. Me muka ce?
Hanyar da zai kai mu aljanna.
To bari in ƙara tunatarwa. Abin da muka ce shine ɗaukan darasi. Mun fahimci ɗaukan darasi?
Eh.
Menene ɗaukan darasi yake nufi? To a ba abu ya gaya mana.
In dai na yi wani abu na ji na sa, in dai na yi wani abu na sa hannuna cikin wuta na ji zafi, gobe kenan ba zan ƙara yin shi ba.
Yauwa, ko ka yi wani abu ka ji zafi, ko ka yi wani abu ko wani ya yi ya zamo ya gaya maka cewa ya yi amma bai ji daɗi ba, ya ji zafi, Ko ya sha wuya, ko ya yi mashi wani abu, ko kuma sakamakon shi bai da kyau, ko da ma ya ji daɗi na wani ɗan lokaci, zai sha wuya nan gaba mai yawa duka ko? Ba dole ne wani abin ƙila za ka gan shi a zahirin shi za ka samu daɗi ɗan na lokaci ko? Kamar misali idan wani ya zo ya zalunci wani, ya anshe mashi kuɗi ko ya ƙwace mashi wani abu, zai ji daɗi shi wanda ya ƙwacen nan ko ba zai ji daɗi ba?
Zai ji daɗi ba.
Zai ji, eh?
Zai ji ba.
A'a, wanda aka ƙwace ma ba zai ji daɗi ba ko?
Mm.
Amma wanda ya ƙwata, ƙila abinci ne kake da shi, wani da ya ɗan fika ƙarfi ya zo ya ƙwace ya je ya cinye, zai ji daɗin wannan abincin ko ba zai ji ba?
Zai ji.
Zai ji, amma na ɗan lokaci ne kaɗan ko?
Mm.
Amma a ƙarshe menene zai zamo? Allah zai tuhume shi. Ƙila akan wannan ma sai ya mene? Sai ya sha wuya a ranar lahira ko? Kaga ai yayi lissafin shi, shi a lissafin shi ya ji daɗi na wannan duniyan ɗan kaɗan ko?
Mm.
Amma idan ya kalle shi kallo na nesa, abin da zai kai ya komo nan gaba, shi kuma ya yi lissafi kenan, ya yi amfani da basira? Bai yi ba. Sabida wancan shine yanzu misali in ya ci a duniya ne, tsawon kwana nawa ne zai zamo ya zamo abin da ya ci ya amfane shi, zai zama bai ji yunwa ba? Ƙila awa 5 ma ya fara jin yunwa ko? Amma ana nan an rubuta mashi zunubi a ranar lahira, Allah ya kama shi da shi, ƙila ma ya shekaru yana cikin azaba ko?
Mm.
Saboda wannan abin da ya yi na ɗan minti nawa? Minti kaɗan. Haka ne? To kaga lissafi yana hukunta cewa mene?
Mm.
Ka kalli lokaci mai tsawo ka yi aiki domin shi, sabida me? Sabida wannan lokaci ɗin ɗan kaɗan da kake gani kake son ka ji daɗin shi zai cutar da kai ne a nan gaba. Haka ne?
Mm.
To kaga shi ma wannan ɗaya ne daga ciki. Shi ne muka ce wannan ɗaukan darasi ɗin shi ne idan ka ga mutum ya yi mummunan abu, kar ka kwaikwaye shi a kai. Kar ka zamo mutum mai kwaikwayon ko mai ƙara yin abin da wani ya yi wanda bai ba da natija mai kyau ba. Addini ya ce mana kada mu yi kisan kai, kada mu zalunci wani, kada mu cuci wani, kada mu yi abubuwa da yawa ko? Lokacin da mutum ya yi wannan abubuwan, alhalin an ce mashi cewa kada ya yi, menene zai zama sakamakon shi? Mara kyau. Haka ne? To don haka hana kawo kanmu yin wannan abubuwan na ɗan wani lokaci zai sa mu samu kyakkyawan yanayi a nan gaba ko ba zai sa ba? Zai sa. Don haka ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu bi wajen zamowa mutane masu basira da aiki da tunani da aiki da hankali shine mene? Ɗaukan tajriba, ɗaukan darasi ko?
Eh.
Kada mu yi abin da wani ya yi ko kuma ko da ma mu ne muka yi.
Mm.
Kamar yadda akwai hadisin manzon Allah da yake cewa ba a mene? Saran mumini ko ba a cizon mumini a rami sau biyu. Me yake nufi? Misali wannan rami ne. Mun san rami?
Eh.
Rami me muka sani? Akwai ramin ɓera ko?
Meshi ɓera.
Ha?
Ɓera meshi.
Menene?
Meshi ɓera.
Ɓera?
Mm.
Ɓera wani ɗan ƙaramin wani dabba ne. Mun san dabba ai ko?
Mm.
To wani ɗan ƙaramin irin wannan ne mai ƙafa huɗu, ƙafafuwan shi guda huɗu. Yana nan yana tafiya hakan nan kaɗan kaɗan da sauri da sauri da sauri. Yana da ɗan kauri, ƙila za ka ga jikin shi wani baƙi, wani sifofi, yana da kaloli daban-daban ko?
Mm.
To yana nan, amma mun san mage ai ko?
Eh.
To ɓera da mage ba a shiri wani lokacin ko? Ba ku san ɓera ba? Ɓera yana nan yana nan yana da sauri sauri sauri, yana sauri sosai. Za ku ga in yana tafiya da ƙafa huɗu yana da sauri, yana da bindi, yana da idanuwa guda biyu, yana da baki, yana da hanci, yana da wasu gashi hakan nan a nan shi ma ko?
Eh, na gane shi.
Yana nan shi ake ce ma ɓera.
Na gane shi.
Iya cin nama ba san tafa ba.
Ah?
Iya cin nama.
Eh to ban jin yana cin nama ba.
Mai ci.
Yana nan, wata rana ƙila za ku ga hoton shi ko ku gan shi. To shi wannan ɓera ɗin yana da rami ko?
Mm.
Akwai wasu abubuwan su ma suna da rami. Kamar maciji, maciji shi ma yana da menene?
Rami.
Yana da rami. To sai manzon Allah ya ce ba a cizon mumini so biyu ko kuma ba a saran mumini so biyu a rami ɗaya. Misali kai ne ka zo ka sa hannunka a wani rami, Sai maciji ya zo ya sari wannan hannun. Gobe za ka dawo ka ƙara sawa? Haka yana nuna rashin hankali ƙara yi ko? Saboda ya riga ya maka abu ka ɗau, sai menene gobe ba za ka yi ba. To rashin yin wannan shine ake ce ma ɗaukan darasi. Saboda mene? Ka gwada wannan abin, abin bai baka natija mai kyau ba, ya cutar da kai, gobe ba za ka mene ba? Gobe za ka ƙara ko? Gobe za ka je ka ƙara yi? Ba za mu ƙara ba. To shine manzon Allah ya ce ba a saran mumini a rami sau Sau biyu.
biyu.
In aka yi mishi ɗaya, gobe ba zai ƙara ba. Shikenan, ba zai zo ya ƙara cewa bari in ƙara sawa in gwada in gani ko yau ba za a saran ba. Ko ya kamata ya haka? Rashin wayo ne ko? Rashin basira ne. To shi ɗaukan tajirba daga wannan sai ka ce to wannan ma ban san haka zai faru ba, Allah ya kiyaye gaba ko? Gobe ba zan ƙara ba. Haka ne? To haka mumini yake, ba a saran shi a rami sau biyu. To wannan rashin zuwa na biyu ɗin shine ake ce ma ɗaukan darasi. To don haka muna da buƙatar mu zamo a cikin rayuwarmu, a cikin komi, idan wani abu ya faru da mu irin wannan, shikenan ya gama ko? Ba za mu ƙara maimaita irin wannan abin da ya cutar da mu ya ƙara cutar da mu ba. Mun fahimta? Wannan shine ake ce ma ɗaukan darasi. Mun fahimci ɗaukan darasi? Mun fahimta sosai? Yawwa. To shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ce mana haka. Don haka ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu zamo mutane masu basira shine ɗaukan darasi daga abin da ya gabata, ko da mu ko da waninmu, ko gare mu ne ko wani ne ma ya je ce mana ya sa hannu a cikin rami, maciji ya sare shi ko wani abu ya cije shi, sai mu ce kai, to bari mu ma je mu gwada. Haka ya kamata? Shikenan ce to Allah ya kiyaye gaba, Allah ya baka lafiya. Amma ya kamata mu je mu gwada? A ko? To shi ma hanya ne. To don haka wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu samu zamowa masu basira kenan. Zai zamo mun dasa aya a nan. Wa zai gaya mana hanyar da ake samun basira guda ɗaya da muka yi magana? To Abbas Sadiq.
A karɓar darasi.
Ɗaukan darasi ko?
Eh.
Ɗaukan darasi zai samu mu zamo mutane masu, ɗaya ne daga cikin hanyoyi da za su samu mu zamo masu basira. A shiri na gaba za mu ƙara duba wasu hanyoyi ɗin da zai iya sanyawa mu zamo mutane masu basira, duba ga menene amfani da fa'idan ita wannan sifa ɗin. Duk wanda bai da shi zai zamo ya sa kanshi cikin halaka. To masu kallon masu girma, anan za mu dasa aya sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya akan abin da yake da alaƙa da wannan sifa ɗin. Muna fata ya zama mun amfana da abin da muka ji. Kafin haɗuwa a shiri na gaba ɗin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.